Yanzu mun zo shagon Aminu Hamza Wali, wanda babban ɗan kasuwa ne, yana fita ƙasa da ƙasa domin siyo kayayyaki, yakan kuma fitar da kayayyaki ya kai Maroko da Saudi Arabia da su Nijar, duk yana zuwa da Ghana. So zai yi bayanin abubuwan da suke sayarwa wanda suke kaya ne na daba da kuma wajen masu sana'ar da suke siyan kayan.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Cikin yardar Allah, ni sunana Aminu Wali, ni ne mamallakin wannan shago, kuma ina da sauran shagunan a can gaba. Muna sai da ko mutum aka kawo mana shi daga shi sai doguwar riga. In Allah yadda za mu shirya shi ki fita, ba ka ce daga nan ya shigo ba. Dan duk abin da ka sani na sarauta muna da shi a nan gurin cikin yardar Allah. Yanzu kamar wannan abu da yake hannuna, sunansa kandidi. Shi wannan kafintoci ne suke yin sa. Idan muka kai musu, za su fiƙe katakon, su yi masa zane, su yi masa fenti, sannan su kawo mana mu siya. Kuma sannan Allah ya kawo masu ikon su karɓa. Don daman shi wannan duk wanda ka gani da shi mai iko ne ko kuma limami, su ne suke amfani da wannan. Banda su, duk wanda kuma ya riƙe dai sai dai abin nan, amma da malamai Madalla, a gurin hawa in za a gaida sarki, shi hakimai suke ɗagawa haka su gaida sarki.
Wato shi ake amfani da shi a hawa.
Saboda haka limamai ma in za su yi huɗuba, shi suke riƙewa akan mumbari su yi huɗuba. To shine kandili wannan.
Wannan katako ne na masassaƙa ne.
ɗaya daga cikin wannan na Masassaƙa ne waɗannan, su suke yi.
To sai me kuma a kayan daba?
Sai kuma A kayan daba sai alkyabba. Da akwai ta waje, misali ga ta gida, ita ce wannan wanda ake ɗinka mana ita a nan. Ka ganta.
Wannan a nan ake ɗinka.
Wannan a nan ake yin ta. Ka ganta haka. Mu a nan garin namu ana sa ta a haka, dan sarki shine yake sa mata kokuwa kamar haka.
Ko amarya.
Ko amarya in za a kai, shine ake sa mata kokuwa haka. Amma daga sarki shine yake sa kokuwa, sai amare. Wannan ita ce alkyabba. Akwai 'yan cikinta, akwai jawa, akwai zabuni.
Set ɗinta.
Set ɗinta kenan. Wannan wandanta ne. Wannan zabuni ce, 'yan cikinta ce, haka ake sa ta. Idan an sa ta haka, sai a ɗora mata babbar riga. Yanzu za mu yi bayanin babbar riga ita ma a nan. Wannan ita ma babbar riga da ake haɗawa, ita ma a nan ake ɗinka ta. Maɗinkan sukan ɗinka maza, wasu maza su ɗinka, wasu mata su ɗinka.
Wato shi wannan ɗinkin ko maza ko mata.
Ko maza ko mata duk suna yi.
Ita ma alkyabbar.
Ita ma alkyabbar haka.
Yawwa.
Ka ganta, idan aka sa haka, za a ɗora mata babbar riga kamar haka. Sannan sai a ɗauko alkyabba. Sai a sa alkyabba. Daga nan kuma sai a nemi rawani. Wannan rauninnukan su ne ga su nan.
Nan rawanin nuka ne.
Nan Rauninnuka ne ga yi can a wajen. Allah da za mu nuna inda ake warware rawanin. Shi kansa mai warware rawanin ɗauko shi muke yi. Shi ma idan ya zo ya warware, nasa kuɗin da shi ma ta nan yake cin abinci.
Wato kana samun musu da aiki.
Yana sa yanzu sai mun kira shi ma sannan zai zo. A rana yakan warware 10, 11, 8, duk yadda ya ga ya gaji zai tafi.
Kuma nawa kuke biyan sa?
Duk roll ɗaya muna bashi ₦1,000. Kaga in ya warware roll 10, yana da 10,000 a rana.
Kenan kaga in ka mayar da 10,000 a dala Ta tashi wajen dala 10 kenan ko nawa?
To To kaga Kaga 'yan mintuna bai fi a awa 3 ba zai yi aikin wannan.
Za dai mu lissafa daga baya.
To shine yanzu rawanin da za mu ɗauko, ga shi a nan. Wannan hular ta yi min kaɗan. Kaga dai yadda rawanin yake, gashi. Kaga akwai kunne biyu na sarakuna, akwai kunne ɗaya wanda shi wannan sai 'ya'yan Fulani wanda suka gaji sarauta sarki su suke yin kunne biyu haka. Idan kuma waɗanda ba za su yi sarki ba, to suna yin kunne ɗaya ko kuma ma a toshe kunnen babu su gaba ɗaya a jiki. To shi ne hular ta mai ɗaya. To kaga iko ya.
Saboda haka yanzu a nan ga aikin masassaƙi, ga aikin maɗinki, ko ga kuma aikin mai naɗi.
Shi ma mai naɗi idan ya naɗa, biyansa kuɗi ake yi. Eh, to shi ne wannan a baƙi aka riƙe kala-kala na sanduna, akwai baƙi, akwai kuma fari. Eh, wannan ita ake kira hamila, ita ce wadda maɗamara suke sawa. Misali, wannan haɗaɗɗiya ce, an haɗa ta haka ake sa ta. Ana sa ta a yi ɗamara, ana sa ta kuma a sa silke da ita. Ita ma maza da mata ne suke saƙa ta. Shi ma Allah da za mu je gurin wayanda suke saƙawa su kawo mana. Wannan ita ake kira takobi, da Larabci ana cewa saif ko a ce kansakali da Hausa. Wannan ita ma maƙeranmu ne na babbaku suke yi, na babbaku ne, masu ƙira ne suke yi. Muka ce za mu ɗora akan amfanin hamila wadda ake yi da ita. Mun yi bayani ana ɗamara da ita ta maɗamara masu banga, ana kuma yin amfani da ita a gurin sa silke. To wannan shine silke, akwai fari, akwai gwal. Misali a cikin nan in an saka silken, ga yadda ake ɗora hamila a jiki. Akwai kumantaka da ake ɗaurawa a ciki, akwai ta rawani, akwai kuma ta gargajiya. Misali, ka gani? Daga nan sai kuma mashi. Kaga daga nan wannan kasan shirin yaƙi ake. Wannan shine amfanin hamila, inda ake amfani da ita a jikin wannan.
Shine za mu je in Allah ya kai mu mun fita, za mu je mu nuna yadda ake wannan hamila da mata yadda suke saka wannan hamila. Shine za mu yi in amma an zo dai wannan ita ce hamila. Za kuma mu kai ga inda ake yin ta. Sai malafa. Ga malafa. Wannan malafa sarki ne yake amfani da ita. Akwai malafa guda biyu, akwai malafa yar dingyadi. Ita malafa yar dingyadi saƙa ta ake yi, zagage suna amfani da ita, sannan limamai suna amfani da ita, sannan sarakuna suna amfani da ita da hakimai. Amma ita wannan mai ado daga Kano aka fara yin ta, ba kuma mai sa ta sai sarkin Kano. Yanzu amma wasu garuruwan wasu sun ar'ara kamar Rano da Dutse da Gaya da Ƙaraye suna amfani da wannan malafa da Bichi. Amma daga Kano, asalinta daga Kano, sarakunan Kano suka fara sa mai wannan kyalli. Amma ban kaji gini sai sarki. Wannan sarki ake fifita da shi. Wannan gashin jimina ne a gefen. Saboda haka sarki idan yana zaune ana masa fifita. Bisa al'ada gwanayen yin fifita za a ga tambarin suke bi. Yadda tambarin yake kaɗawa haka suke kaɗawa suna fifita wa sarki. Har abu a yi wani haka a yi haka duk sai gwani. To sarki kawai amma ake wa da shi, sarki ne yake amfani da shi, babu wanda ake wa fifita da shi sai sarki. In kaga an wa wani to mahaukaci ne, dan in dai ya san kansa ba za a yi masa fifita da shi ba. Guda biyu ake sawa, nan ɗaya nan ɗaya. Za a ga figina a gaban sarki, akwai wasu a gaba suna jira. Idan waɗannan sun gaji, waɗannan za su dawo baya. Su ne ake ce musu ɗan goshi, su waɗanda suke kaɗa figina. Guda huɗu ne akwai, in wannan sun gaji, biyun suna gaba za su dawo su.